Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sun ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ka san Abbas, an ce idan aski ya zo ƙarshe, ya zo gaban goshi, ya fi zafi. Babu shakka duk abin da ka faɗi ya faru, kuma ba don wani abu ba, saboda an fara matse su, kuma an matse su, kuma ana kan matse su. Shi yasa kullum kake ganin ba na so in wa talakawa magana akan abin da yake bai tabbata ba, ko kuma ina sa zuciya zai tabbata. Ba don wani abu ba, mai girma Sardaunan Adamawa, mai girma NSA Nuhu Ribadu, babu shakka ina iya ƙoƙarinsa, kuma na san yana aiki. Kuma nan gaba kaɗan ina wa 'yan Najeriya albishir, waɗanda suke arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, ina musu babban albishir cewa 'yan ta'adda, da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƙarshen wannan hare-haren da suke zuwa ya zo da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yanda na ga watan abubuwa na zamani a ofis ɗin mai girma NSA Nuhu Ribadu, wannan na yaƙi ne Alhaji, technology ne wannan duniya take amfani da shi a yanzu. Nan gaba kaɗan za a fara amfani da shi. Ina tabbatar wa 'yan Najeriya.
Kawo su aka yi kenan?
Kawo shi aka yi, kawo su aka yi, kwanan nan aka kawo su. Kuma da kwata-kwata ma an hana Najeriya sayan wannan makama, amma a ƙarƙashin Nuhu Ribadu aka samu wannan nasara. Kuma ina tabbatarwa da mutanen arewa maso yamma nasara ta fara samuwa. Wa'inda nake gaya muku, Nuhu Ribadu ina ba Bola Tinubu shugaban ƙasa shawara ta gaskiya. Kusan yanzu a gwamnatin Bola Tinubu, kusan Nuhu Ribadu yanzu kusan shi ya kusan cinye kashi 45 daga cikin 100 wajen yadda ake ba gwamnatin goyon baya saboda Nuhu Ribadu, wajen yadda ake ba gwamnatin goyon baya saboda cika alkawari irin na Nuhu Ribadu. Ka san shi ba zai maka ƙarya ba, ba zai yaudare ka ba, kuma ba mutum ne wanda ya sa duniya a gaba, wadata ifantsama wa inda sauran idan sun samu mukami suke ba. Nuhu Ribadu ba haka yake ba. Za ka yarda da ni, dama na ce muku ɗaya bayan ɗaya sai abubuwa sun fara faruwa, kuma ina sanar muku da za su faru da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai kaga mai girma shugaban ƙasa yanzu ya ba sojoji umarni a arewa maso yamma, North West kenan. Ya ce babu wani babban soja, kar ma su karɓi umarni daga gare su. Da zarar sun ji labarin waɗannan 'yan ta'adda, kawai su shiga su je su ci gaba da kashe su, ba tare da wani umarni daga wajen Ba sai an jira daga sama ba.
Ba sai an jira daga sama.
Wannan Nuhu Ribadu ne ba mai girma shugaban ƙasa wannan shawarar. Yace mutuƙar za a yi haka, to za a kawo ƙarshen wannan abin da gaggawa kafin 2027 insha Allahu. Yanda ka san Maitatsine sai dai labari, haka 'yan Taliban sai dai labari, to haka waɗannan mutane za su zama labari da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abin da Nuhu Ribadu ya faɗa wa Bola Tinubu, yace shikenan, duk abin da ka zo da shi na game da shawarar da Najeriya za ta zauna lafiya, na yarda da shi, na amince da shi, kuma idan an je majalisa a gabatar da shi ba tare da tsoro ba, domin a matsayina na shugaban ƙasa ina son zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya. Don haka duk abin da ka zo da shi, duk kuma abin da tsaro yake nema, za a ba ku su Nuhu Ribadu, saboda na san kai amana ta ne, yarjejeniya ne kai, a yanda shugaban ƙasa yake faɗa Nuhu Ribadu.
Amma kwamanda, hakan ba zai zama ƙalubale ba, misali a ce sai dai daga wato wani abu yana faruwa sai dai masu wato su kansu jami'an tsaro su shiga daji domin su yaƙi 'yan ta'adda, haka ba zai zama barazana ba kuwa?
To ai Safiyanu, ka san wani abu? Shi yanzu shawarar da Nuhu Ribadu yake ba mai girma shugaban ƙasa ita ce mafi a'ala. Saboda kaga ana zargin galibin sojojin Najeriya, wasu daga cikinsu ana zargin su da sa hannu A yarjejeniya tare su da waɗannan jami'an tsaro, har ma idan za a kai musu farmaki sai su ce za a kawo muku farmaki lokaci kaza, don haka ku ɓoye. Da yawa mutanen Najeriya suna zargin wannan. To kaga irin wannan, a je a ba su izini. Ai Bola Tinubu shine duk wani shugaba a ƙasansa yake. To shi ya ba da umarni. Umarnin shugabannin zaka bi waɗannan muke zargin wasu daga cikinsu suna haɗa kai da waɗannan 'yan ta'adda, ko umarnin shugaban ƙasa?
Ta tabbata kenan magana da gwamnan jihar Katsina yi cewar wato yana samun ƙalubale mai ƙarfi, matuƙar aka ba shi dama misali a jiharsa zai iya tabbatar da kawar da matsalar tsaro ɗin da ake fuskanta?
To ai muka san wani abu. Duk inda za a yi a kawo zaman lafiya a North West, muna maraba da shi. Duk wanda zai kawo zaman lafiya, wanda zai dalilin a kawo zaman lafiya, ba ma shi mai girma gwamna ba, ko ba gwamna ba ne, muna maraba da shi. Domin zaman lafiya muke so. Ka sani tattalin arziki idan kaga ina gumbara, ina ƙarƙashin zaman lafiya. Sallan nan, ibadan nan, idan kaga ana yin ta, tana ƙarƙashin zaman lafiya. Hatta kiristoci su je coci da sauransu, ina ƙarƙashin zaman lafiya. Don haka walwala al'umma duk tana ƙarƙashin zaman lafiya. Yanzu da babu zaman lafiya, yanzu me muka abin nan? Za ka ga amfanin gona da muke da a cikin kashi 10, yanzu kashi 4 ake yi, babu kashi 6. Mutumin da zai iya noma masara buhu 2,000, 3,000, yanzu baya iya noma buhu 500. Duk rashin zaman lafiya ne. To don haka duk inda za a kawo zaman lafiya mu muna nema. Shi yasa Ribadu yake cewa ko menene zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan, za mu haɗa kai da kowa don a samu zaman lafiya, domin mutanenmu, tattalin arzikinmu na arewa ya komo. Dama da me muka dogara? Kiwo da noma. To yau galibin shanun an sace, noman an hana. Don haka a matsayinka na ɗan kishin ƙasa, ba ma Nuhu Ribadu da yake NSA ba, kowaye kai, kana marhaba. In dai kai ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin Najeriya, kana marhaba da duk wanda zai kawo zaman lafiya isa hannu, wallahi muna maraba da shi. Kuma alhamdulillah, wannan dokar da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, muna yaba masa ƙwarai da gaske, domin sojojin namu kana ji suna cewa babu wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfinsu, sai dai ba a ba su izini. Wasu da yawa akan wannan maganar da suka yi, wasu ma an kama su sojojin an kulle, wasu ma an musu ritaya saboda sun faɗi gaskiya. Suka ce mu ƙwararru ne, muna da training, ina ɗan ta'adda ya ga training ɗin da zai far mana? To kaga wannan maganar waɗancan yaran da take tabbata, ta tabbata gaskiya. Don haka yanzu ana yin haka da an ce ga su can, waɗannan yaran da suke neman waɗannan masu laifin, yadda ka san ruwa a jallo suke neman su, saboda matasan yara zakakurai sojojin muke da shi. Kuma ya ce a kula da rayuwarsu, a kula da duk wani abu nasu. Don haka ina tabbatar wa al'ummar Najeriya da al'ummar Northwest, insha Allahu lokaci ya zo, lokaci ya zo da za a wayi gari aikin Nuhu Ribadu Allah ya tabbatar da shi. Duk wannan magana da muke da kai, hatta Arewa Media Group ai tana aiki ƙarƙashin ofis ɗin Nuhu Ribadu ne.
A yanzu haka?
Saboda ai gwagwagwa haka, saboda ba dan wani ba, mun yarda da gaskiyarsa. Mun yarda kuma da cewa mutum ne mai son haɗin kan kowanne ɗan ƙasa, ba ma arewa ba. Kuma ina neman haɗin kan kowace ƙungiyoyi a arewa ɗin za su ba da shawara don a samu zaman lafiya.
Amma misali ta